بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. A ci gaba da karatunmu la Maulana Sheikhul Islami الشيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله السنغالي الكولخي ورضي الله تعالى عنهما، mun kwana akan ayar kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kowace rayuwa za ta ɗanɗana mutuwa. Law kanat ad-dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi fiha mukhallada, ko kuma lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Iyakan lamari za a cika muku sakayyar abin da kuka aikata ranar alkiyama. Don kiyama ta zo, duk wanda Allah ya nisanta shi daga barin wuta aka shigar da shi aljanna, wannan ya samu babban rabo. Duniya ba wani abu ba ce face wani jin daɗi ne kawai irin na ruɗi. In ka binciki lamarin sai ka gane ma ba wani daɗi ma a ciki, inda shi ma to ɗan ƙanƙani ne. Shi ne yake cewa a duniya darul gurur, ita duniya gidan ruɗi ce. Mata'un ƙalilun, jin daɗi ne ɗan ƙanƙani, wa ya fana amma ƙalilin, kuma nan take sai ya zo ya ƙare. Bayan kasancewar duniya ƙanƙanuwa, to daɗin nata ma shi ma ƙanƙani ne. Bayan zama su ƙanƙane kuma nan take yake ƙarewa. Walakhiratu khairun wa abqa, lafira ta fi duniya, kuma ita ce mafi wanzuwa dawwama akan duniya. Fallazi yabqa khairun, duk abin da zai wanzu ba zai ƙare ba, khairun min allazi yafna, ya fi abin da zai zo ya ƙare. Wa duniya, ita kanta duniya faniyatun, ƙararra ce. Wal akhiratu, lahira kuma baqiyatun, wanzajiya ce. Kana wahidu min salihin, wani bawan Allah daga cikin bayan Allah na gari, daga cikin managartan bayi, ya kasance ya ta'abbadu, yana bauta wa Allah lailan wa naharan, dare da rana, la yafturu anil ibadati, baya yanke ibadarsa, ya ce bar in tsaya in huta ko bar in je in yi kaza, babu, dare da rana shi ibada yake. La yafturu anil ibadati, yasumun nahara, kullun yana azumi, wa yaqumu layla kullah, Yana sallar dare gaba ɗaya, gaba ɗaya. Faƙila lahu, sai aka tambaye shi aka ce masa, ala tastariha fi ba'd al-awqati? Yanzu ba za ka huta ba kai? Ka dinga samun ɗan lokacin da za ka dinga hutawa kana sakewa mana. To sai wa masu tambayar shi ma tambaya cewa kam umrud duniya, ita duniya nan gaba ɗayanta tun daga farkon ta ƙarshen ta shekara nawa ne? Qila lahu, sai aka ce masa 7000 sana, ai duniya gaba ɗayanta shekara 7,000 ce. Cewa duniya 7,000 ce yana daidai da hadisin manzon Allah da yake cewa duniya kwana 7 ce daga cikin kwanakin lahira. To mu da muka zo, mun zo a cikin wunin ƙarshe, sallallahu ta'ala alaihi wasallama, sanda yake huɗubar bayan la'asar ne, sakaliyar la'asar, can la'asar sanyanya, can zuwa kusan faɗuwar rana. To mu mun zo a wunin ƙarshe ne, in ji annabin rahama, ma'ana kwana 6 sun wuce, shi ya zo a cikin wuni na bakwai. Shi ma yinin na bakwai ma mun zo abin da ya rage a cikinsa bai wuce abin da ya rage a cikin wannan wunin ba, ma'ana wato bai wuce awa 2 ba a cikin wannan abin nan da ya rage, a cikin abin da ya rage a cikin rayuwar duniya. Kam sai ya tambaya, ya sake tambaya, to kam yawmul qiyama, ita ranar alkiyama ita kuma kwana nawa ce? Kamar yadda hadisai suka nuna ko ayoyin Qur'ani suka nuna, shekara 7,000. Qur'ani na cewa wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wuni ɗaya a gurin Ubangiji to yana daidai da shekara 1,000 a kwanakin duniya. To annabi ce sun ya yi kwana 6 sun wuce, wato ma'ana shekara 6,000 sun wuce. Yanzu ana cikin dubu na ƙarshe, dubun ƙarshe ɗin ma da ya rage bai wuce abin da ya rage a wannan ba a san da yake huɗuba. Sai ce to ita lahira ita ko ranar alkiyama, ba lahira gaba ɗaya ba, ranar alkiyama ita ko kwana nawa? Sai aka ce masa 50,000 sana, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Ku ishtu muddatal umr duniya, ya ce to ni ba wai in samu lokacin da zan huta ba a cikin wannan abin da ya rage ma duniya, da za a raya ni ko kuma in rayu tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen rayuwar duniya gaba ɗaya, lakana alwajibu alayya, da abin da yake wajibi a kaina ya kasance ala an ajtahida, akan in yi ƙoƙari, fi jami'i ayyamiha, a cikin dukkan kwanakin duniya gaba ɗaya. Li'annaha, domin koda zan ci gaba da ibada a rayuwar duniyan gaba ɗaya, qalilatun bin nisbati ila yawmil qiyama, abu ne ɗan ƙanƙani ibada da zan yi in aka danganta ta da rayuwa ranar alkiyama. Mai 1,000 idan aka haɗa da mai 50,000, ai sai a ga wannan mai dubun ƙanƙani. Fa kaifa bima ba'dahu, ina ma ya abin da zai kasance bayan wannan ranar alkiyaman kenan. Wal insanu la budda an yamut, dan adam ba makawa ya mutu, sawa'un kana salihan aw talihan, daidai ne ya zama shi nagari ne, mutumin kirki ne, aw talihan ko maɓannaci ne, ja'iri. Wal mar'u mujzin bi amalihi, dan adam kuma ana saka masa ne da aikin da ya aikata. In kana khairan fa khaira, in ya zama abin da ya aikata alheri ne, fa khairun, sai a saka masa da alkhairi. Wa in kana sharran fa sharrun, in kuma ya zamanto sharri ne ya aikata a duniya, za a saka masa da sharri. Wal jaza'u laysa fi dunya, duk abin da mutum ya gani a duniya, in kai bawan Allah ne, an jiyar da kai daɗi, an baka komai da kake so a duniya saboda ka bauta wa Allah ko ka yi wa Allah da yake so, to ƙanƙani ne, saboda bai kai wani abin a zo a duba ba dangane da abin da Allah ya shirya maka a lahira. Wal jaza'u laysa fi dunya, saboda babu inda ake saka wa aiki mai kyau a duniya. Duniya ba wurin sa kai a ciki.
Innamal jaza'u fil akhirah, sakamako dai yana lahira. Kamar dai a ce maka kamar Alarama Malam Sani ya nemi ɗiyan gidan shugaban ƙasa ko ɗiyan Mamman Daura, a ce za a ba shi aure, amma ya je nuna inda za a aje kaya. Ai bai da ɗakin da za a kawo kayan. Bai da ɗakin da za a sa kayan. Ko da nan gidan dai aka ce za a kawo, ina za a sa gadon ma? Ba irin gadajen mu ba ne ba fa. Wurin sa gadon ma babu. To haka duniya da lahira, kayan da in aka ce za a ba mutum sakamakonsa a duniya, ba inda za a ajiye ai. Duniya ta yi kaɗan, ba wurin ajiye kayan lahira a duniya. Annabi na cewa ai wurin aje dorinar ɗayan ku a cikin aljanna ya fi duniya da duk abin da ke cikin duniya gaba ɗaya. Saboda kawai innama tuwaffawna ujurakum, iyaka kawai ana cika muku sakayya aikin ku yawmal qiyama, a ranar alkiyama, ba a nan duniya ba. Saboda haka duk abin da zai same ku na kowace irin musiba, kowane irin izaya da kowace irin damuwa da za ku samu kawunan ku a ciki, wannan shi ma ba sakayya ba ne akan mummuna aiki da kuke aikatawa. Ana ɗanɗana muku ne kaɗan. Wasu abin ya zama ƙarin daraja a gurinsu, wasu kuma abin ya zama musu jan kunni. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nasi liyuziqahum ba'd allazi amilu, domin a ɗanɗana musu wani ɗan ƙanƙanin abin da suka aikata, ko za su dawo akan hanya, la'allahum yarji'un. Saboda haka latublawunna, wallahi, in ji Allah, ana jarraba ku fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku. Kuna da dukiya, Allah ce za mu jarraba ku a cikin dukiya. Bil fara'idi, mu ce ku ba da zakka. Ai zakkar da ake bayarwa, wanda zaka ba zakkan bai gagar Allah ya wadata shi ba, domin Allah da ya ba shi talaucin shine ya wadata ka. Idan Allah na bukatar wadata a wurinsa, sai ya wadatar da shi, shi da kansa, ba sai an biyo ta hannunka ba. To cewa ku ba da zakka ta farilla a dukiyoyinku jarrabawa ce. Wal jawa'ihi, haka nan Allah na jarraba ku da ja'iha. Ja'iha kamar sanyi ya daskarar da ainihin amfanin gona, ko wani zafi wanda zai ƙona amfanin gona, ko gobara, ko dai wasu abubuwa ire-iren waɗannan. To Allah ce za mu jarrabe ku a cikin dukiyoyinku da irin waɗannan abubuwa. Wa anfusikum, kuma za mu jarrabe ku a cikin kawunanku, bil ibadati, mu ɗora muku ibada. Wallahu ganiyun anil alamin. Allah mawadaci ne ga barin halitta. Ku zo ku yi ibada kaza muke so a yi, ku yi azumi daga bullowa alfijiri. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Tun daga bullowa alfijiri kada a sake cin abinci, kada a sake sha, har sai rana ta faɗi. Wannan jarrabawa ce, ba wai Allah yana tarawa ya amfani da azumin ku a cikin samar da wani abu ba ne, babu. Ga ibada, ku dinga yin sallah sau biyar a wuni, jarrabawa ce. Wal bala'i, haka nan ana jarraba ku da bala'o'i irin na rashin lafiya da duk wasu abubuwa dai da suke ɓata rai. Wala tasma'unna, kuma wallahi za ku dinga ji, minal ladzina utul kitaba, daga waɗanda muka ba su littafi, ma'ana Yahudawa da Nasara, min qablikum, kafin ku, su ne Yahudu da Nasara ba, wa minal ladzina ashraku, kuma za ku dinga ji daga ainihin mushrikai, su ne kafiran Larabawa. Za ku dinga ji azan kasira, cutarwa mai yawan gaske, minas sabbi, za su dinga zazzagar ku, watta'ani, za su dinga suka a cikin mutuncin ku, wata shabibi nisa'ikum, da kuma yadda za su dinga sifanta matanku. Sifanta mata za su dinga yi, su dinga kamanta matanku, suna cewa kai ai Matan musulmi ta wuce, sai su dinga, "Kai, ka dubi wannan, ita ce matan wani, kaza kaza kaza." Suna mata, suna musu, suna wa matan musulmi batsa. Duka wannan Allah yana jarrabawa ne domin ya ga irin haƙurinku. Wa in tasbiru, idan kuka haƙura akan wannan abin da kuke samu a wajen kafiran Laraba da kuma Ahlul Kitabi, wa tattaqullaha, kuka ji tsoron Allah, fa inna zalika min azmil umur. Wannan.